Kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran Al'isan TV tare da ni Abdulwahab Galadima Minjibir. Ga cikakkun labaran kamar haka. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ranar Litinin 24 ga watan Janairu na 2022 ta bayar da sammacin kamo tsohuwar ministar albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke. Mai shari'ar Bolaji Olajuwon ya bayar da wannan umarni ne biyo bayan buƙatar Faruk Abdallah, lauyan hukumar yi wa yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Mrs. Alison Madueke dai na fuskantar shari'ar cin hanci da rashawa da kuma karkatar da kuɗaɗe da hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gudanar, kuma ta bayyana a wasu tuhume-tuhume da hukumar ta shigar a gaban kotu wanda suka ci tura saboda rashin zuwanta. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce akwai yara kimanin miliyan 1 miliyan 10,500,000 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, alƙalman da suka fi na kowace ƙasa yawa a faɗin duniya. Jami'an hukumar a Najeriya Peter Hawkins ya Peter Perkins ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar domin bikin ranar ilimi ta duniya ta bana. Sai dai ya jinjina wa gwamnatin Najeriya kan alkawari da ta yi na ƙara kasafin kuɗinta akan harkar ilimi da kaso 50 cikin 100 shekara 2 masu zuwa da kuma kaso 100 nan da shekara ta 2025 ta 2025. Ya lura cewa akwai miliyoyin ƙananan yara a Najeriya da ko taka aji ba su taɓa yi ba, ƙari akan mummunar illar da annobar COVID-19 ta yi wa harkar ilimi a ƙasar. Sanarwar ta ce a kasafin kuɗin Najeriya na shekara ta 2022 wanda ya kai naira tiriliyan 17, kaso 7.2 aka ware wa ɓangaren ilimi. Wannan mataki ne mai kyau, duk da dai akwai sauran tafiya kafin a kai ga cimma muradin ƙasa da ƙasa na kaso 15 zuwa 20 a kasafin kowace shekara. Gwamnatin Najeriya ta himmatu matuƙa wajen ƙara kuɗaɗen da take kashewa a ɓangaren wannan abin ayaba ne saboda zai kawo ci gaba matuƙa. Rahotanni daga jihar Anambra da ke kudu maso gabacin Najeriya sun ce ɗaruruwan gawarwaki ne suka ƙone a wata gobara da ta ɗauki tsawon sa'o'i 3 tana ci a sashen ajiye gawa na babban asibitin garin Onitsha. Wanda suka shaida lamarin sun faɗa wa manema labarai cewa gobarar ta faru daga wani daji da ke bayan ɗakin ajiye gawarwaki. Hukumomi a jihar na ci gaba da gudanar da bincike domin tantancewa da gano musabbabin tashin gobarar. Sai dai jami'an asibitin sun ce ba a samu salwantar wasu rayukan ba baya ga gawarwakin da suka ƙone, amma wasu daga cikin waɗanda suka yi aikin ceto sun samu raunuka na ƙuna. Amma iyalan mamatan da gawarwakinsu suka ƙone sun shiga halin rudani, inda suka je asibitin suna ta kuka don ba a ko iya gane gawarwakin. Wata gobarar daji da ta tashi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 12:34 na dare ne ta yi ta taɓa har sassan asibitin. A yanzu haka jami'an asibitin sun ce warin da ke fitowa daga sashen mutuware na ci gaba da turnuƙe asibitin, kuma masana lafiya sun ce hakan na tattare da illa ga lafiyar mutane. Sannan wasu jami'an asibitin sun ce an shafe lokaci ba a yanke ciyawar da ke kewaye da sashen mutuware na asibitin ba, wani abun da ake gani ya sake asasa gobarar. Wasu al'ummar Fulani makiyaya da aka kora daga garin Igangan na jihar Oyo da ke kudancin Najeriya a bara, da yanzu haka ke gudun hijira a wasu wuraren, na kukan neman taimako. Makiyayan sun ce har yanzu suna cikin mawuyacin hali kuma babu wani tallafi da aka kai musu. Al'amarin dai ya tilastawa da dama daga cikinsu komawa ga yin barace-barace don samun abin da za su ci.
A cikin watan Janairu shekarar da ta gabata ne aka kai wa Fulanin hari a rugagensu tare da kashe wasunsu da dabbobinsu da ƙona musu gidaje. Shekara guda bayan harin da aka kai wa makiyayan a Igagan da ke karamar hukumar Ibafara ta Arewa a jihar Oyo, har yanzu rayuwarsu tana cikin babbar matsala, a cewar Aliyu ɗan sarkin Fulanin jihar Oyo. Ya ce har yanzu ba su da takamaimai guri guda na zama, 'ya'yansu ba sa zuwa makarantar boko, babu makarantar allo, wasu kafin su sami abinci matsala ce, wasu ma tun da aka yi abin ba a san inda suke ba. Sana'o'in da muke yi a baya babu waɗanda ba su da makwanci, amma a yanzu a masallaci muke kwana, wasu sai sun yi bara sannan suke samun abin kaiwa bakin salati. Kimanin mutum shida ne suka riga mu gidan gaskiya a wani turmutsutsin jama'a da ya auku a wajen wani filin wasanni da ake buga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke wakana a ƙasar Kamaru. Gwamnan yankin tsakiya na ƙasar Kamaru, Nasiru Fulbiya, ne ya bayyana hakan a jiya Litinin da cewa akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru. Wannan turmutsi dai ya auku a yayin da jama'a suka riƙa kokowar samun damar shiga filin wasa na Olembe da ke Yawunde, babban birnin ƙasar, domin kallon wasan zagayen 'yan 16 da ya gudana tsakanin Comoros da ƙasar ta Kamaru da ka zaman mai masaukin baki a gasar AFCON ta 2021. Jaridar wasanni ta Maka ta rawaito mahukunta na cewa an garzaya da akalla mutum 40 da suka jikkata zuwa asibitin Masasi, wanda kuma cikinsu har da ƙananan yara da suka suma. Wata malamar jinya a asibitin mai suna Olinga Prudence ta ce an kawo wasu da suka galabaita da ke buƙatar kulawa cikin gaggawa, wanda tilas muka miƙa su zuwa wani babban asibitin ƙwararru. Masu ruwa da tsaki a harkar ta maula sun ce mutum 50,000 ne suka yi ƙoƙarin shiga filin domin kallon wasan. Haka kuma bayanai sun ce filin wasan na iya ɗaukar mutum 60,000 ne, amma saboda matakan da mahukunta lafiya suka gindaya na daƙile yaduwar cutar coronavirus, ba a yarda waɗanda za su shiga filin ya haura kashi 80 cikin 100 na adadin da filin wasan zai iya ɗauka ba. Ita kuwa NDTV ta rawaito cewa mutum takwas ne suka mutu sakamakon turmutsutsin, ciki har da mata biyu, maza huɗu, ƙaramin yaro ɗaya da kuma wata gawa guda ɗaya da ba a iya tantance jinsinta ba, sai kuma kimanin mutum 50 da suka jikkata. An dai fafata a zagaye na biyu na gasar duk da faruwar wannan al'amari, wanda rahotonsa bai bulla ba sai bayan an tashi daga wasan. A wasan ne dai ƙasar Kamaru ta yi nasara akan Comoros da ci 2-1, da hakan ya ba ta damar tsallakawa zuwa zagayen na kusa da na kusa da na ƙarshe a gasar. Mai masaukin baƙi ƙasar Kamaru ta doke tawagar 'yan wasan ƙasar Comoros da ci 2-1 a zagaye na biyu na gasar kofin nahiyar Afirka. Toko Ekambi ne ya fara zura ƙwallo a minti na 29, sai kyaftin ɗin Kamaru Vincent Abubakar da ya zura ƙwallo ta biyu a minti na 70. Abubakar shine dai ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a gasar baki ɗaya, inda yake da ƙwallaye biyar kawo yanzu. Sai dai ɗan wasan Comoros M Changama ya farke ƙwallo ta ɗaya a minti na 81. Tun farko tawagar 'yan wasan Comoros na da matsalar mai tsaron raga bayan sun kamu da cutar COVID-19, wanda hakan ya sanya ɗan wasan bayanta Alhadur tare bakin raga a wasan. A minti na 8 da fara wasa, alkalin wasa ya ba wa kyaftin kuma ɗan bayan Comoros Abdu Jankati, lamarin da ya sa suka koma mutum 10 a cikin filin wasa. Hakan ya ba Kamaru damar danne Comoros baki ɗaya a wasan, inda ta dinga kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa har da ƙarshe ta yi nasara a wasan. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaranmu na Alihsan TV. A madadin injiniyoyinmu da suka ba da gudunmuwa ganin wannan shiri ya zo muku, nake cewa mu huta lafiya.